Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Yayin da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC ta fara aikin yin rijistar katin zaɓe a wannan rana, a gefe guda sakamakon zaɓen cike gurbin da hukumar ta gudanar a ƙarshen makon da ya gabata na ci gaba da shan fassara daga waɗanda ke yabawa zuwa kan masu aika saƙon ƙalubale. Tsohon ɗan takarar gwamna a nan Kano, Ibrahim Al-Amin Little, ya ce lokaci yayi da ya kamata 'yan ƙasa su baiwa jam'iyyar ADC haɗin kai domin kawo ƙarshen halin ƙaƙa na kayan da suke ganin jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa ta jefa al'umma. Su kwamitin fayan da ke ƙaramar hukumar Ɗanbatta sun buƙaci mahukunta da su kawo musu ɗauki kan aikin wata hanya da lalacewarta ke barazana ga rayukan al'ummar yankin.
Kamar mata masu juna biyu, idan ta kama za a je asibiti, wasu kan hanya ma suke haihuwa, wasu kuma abin da aka haifa ɗin ma ya rasu.
Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, assalamu alaikum. Salisu Baffayo ne ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Kuri'arka ita ce 'yancinka, wannan dai wani salo ne ko kirari da ke haska girma da matsayin mallakar katin zaɓe ga duk wani ɗan ƙasa na gari da ya kai shekaru 18 da haihuwa, ta yadda zai iya amfani da wannan kati wajen zaɓar shugabannin da za su ja ragamar shugabanci ko wakilcin al'umma akan matakai uku na gwamnatocin da ake da su bisa doro na demokuraɗiyyar Najeriya. Kamar yadda watakila aka sani, yau take 18 ga watan Agustan wannan shekara da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC ta ayyana a matsayin ranar fara rijistar katin zaɓe ta hanyar yanar gizo, wato intanet, a kafatanin ƙananan hukumomi 774 da ke jihohi 36 na ƙasar nan har da Abuja. Ambasada Abdu Zango shine kwamishinan hukumar zaɓen mai zaman kanta a nan Kano, ya shaida wa wakilin Adam Suleiman cewa ga waɗanda ba su samu damar yin rijista ta hanyar intanet ɗin ba, akwai dama gare su daga ranar 25 ga wata a dukkanin cibiyoyin hukumar da ke faɗin ƙasar nan, amma fa akwai sharaɗi da ƙa'idoji kafin samun wannan dama.
Shirye-shirye na katin rijista mun yi ƙoƙari kuma gaba ɗaya duka a ƙasar baki ɗaya, wanda za ka je online ka yi, ko kana son ka yi sabon rijista wanda ya kai shekara 18, ko kuma katin ka ya ɓace kana son ka bada baka sabo, ko kuma kana son ka canza inda kake yin zaɓe, kamar kana son ka tashi daga Bagwai ka koma Rimin Gado, ko kana son ka bar Municipal ka koma Kumbotso, to duk waɗannan za a fara online ranar 25. Kuma ga wanda bai so ya yi online ko kuma ya ɗan samu matsala, zai iya zuwa ofishin ƙaramar hukuma ya yi wannan, duk wanda dai yake so, wanda yake kusa da shi, ko kuma ya zo nan babban ofis na INEC a nan Kano zai yi wannan.
Kamar adadin kwanaki nawa kuke sa rai za a gudanar da wannan abu?
Daga ranar Litinin zuwa Juma'a za a riƙa yi. Za mu fara daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 3 kullum za a dinga yi.
Wai adadin kwanaki kamar nawa za a ɗauka a ne?
A za mu ci gaba da yi. Ai shi yasa ake kiran shi continuous voter register. Wannan abin da muke son mu yi mataki ne wanda har zai tabbatar da za mu bar shi buɗe jama'a su yi har zuwa zaɓen da za a yi, babban zaɓe 2027. Saboda haka a lokacin da ita babban ofis na Abuja zai hidi ranar da za a ƙayyade a bari, amma yanzu mun buɗe fili na nan kowa ya zo mu samu mu yi, in an yi kuma za a dandance a zo a hidi kimanin mutane nawa ne suka yi rijista.
Ambasada Abdu Zango kenan, kwamishinan hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC reshen jihar Kano. Batun fara rijistar zaɓen dai yana zuwa ne kwanaki 2 da gabatar da zaɓukan cike gurbi da ya gudana a ƙananan hukumomi 32 da ke jihohin ƙasar nan 12. Cikin kujeru 16, jam'iyyar APC ta lashe guda 12, sai jam'iyyar APGA da ke da guda biyu, yayin da jam'iyyar PDP da kuma NNPP kowacensu ke da kujeru ɗaiɗai. Ko da nan Kano ma dai sakamakon zaɓen ya tabbatar da jam'iyyar APC ta lashe zaɓen cike gurbin kujerar ɗan majalisar dokokin gada da Tsanyawa a waɗansu mazaɓu 10 da ke yankin. Sai jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar da ita ma ta yi nasarar samun kujerar Bagwai da Shanono a zauren majalisar jihar.
Har ma dai dukkanin ɓangarorin jam'iyyun biyu sun yi da'awar wannan sakamako da hukumar zaɓen ta ayyana. Amma duk da haka, nasarar da APC ta samu a jihar da Kwankwasiya ke ikirarin ta mamaye ko ina abin kunya ne a cewar hadiman siyasar gidan Sanata Barau Jibrin da ke wakiltar arewacin Kano. Adamu Abdullahi Karkasara ke faɗin tsakaninsu da Kanawa sai hamdala, domin ko sun haska wa duniya irin ƙarfi da tasirin da mataimakin shugaban majalisar dattawan ke da shi a siyasar Kano.
A ce ga gwamna yana gwamna a jiha da madugu irin Kwankwasa a Kano da duk yan kwankwasiyan nan da kaza da kaza da suka ɗiba suka je suka jibge a Bagwai da Shanono suka kai gari. Yau Sanata Barau Jibrin ya kafa rekod ɗin da gwamna yana gwamna, duk inda aka yi zaɓe, in gwamna yana gwamna aka yi zaɓen by election ko cike gurbi ko kaza, za ga gwamnati ita take cinye komai, kuma ƙarfe 2 zuwa 3 an sanar da zaɓe. Amma wannan karin Sanata Barau Jibrin ya ɓalla gadon bayan gwamnatin jihar Kano, ya kafa rekod, ya ciyo zaɓe. Bagwai da Shanonan ma mun ci zaɓe, kuma Allah da zaɓen mu zai dawo, saboda mun tabbatar ba 'yan Bagwai da Shanono ba ne suka yi wannan zaɓen, wasu mutane da aka shigar da su wannan garin. Wannan ta biyo bayan rashin kulawa da gwamnatin Kano take ba mutanen Kano, ba ruwa, ba titi, ba jin kai, ba tausayi. Yau abun kunya, an zo ɓoye harkar ƙwallon ƙafa da ake yi a ƙasar nan ta wannan premier da za a shiga, wai Sani Abacha Stadium, wai Barau Jibrin ba za su yi wasa a Sani Abacha ba. Sani Abacha nan ta gwamnatin tarayya ce, dole tilas sai kun ba da wannan filin wasa, domin ba naku ba ne. Saboda na ga sanarwar da nake gani kamar kwamishinan matasa, wannan yaron dan gidan Madugu, yana cewa wai ba za a ba Barau FC su zo su buga gasar premier ta ƙasa ba. Wallahi kun yi kaɗan. Wannan gasa, wannan karin Barau FC sai ta kafa tarihin da ba a taɓa kafa ba a Najeriya.
Ba wai ga hadiman siyasar gidan Sanata Barau Jibrin kaɗai ba, shi ma Musa Sale ɗan Zaria da ke hidimtawa siyasar gidan Musa Ilyasu Kwankwaso na hukumar raya kogunan haɗe da Jama'are na ganin ya zama dole a jinjina wa jagororinsu na jam'iyyar APC. Duk da rashin Bagwai da Shanono da jam'iyyar ta yi, hakan ba komai ke haskawa ba face alamu da ke haska nasararsu a babban zaɓen 2027 da ke tafe.
Ƙananan hukumomin Bagwai, Shanono, sun cewar yadda suka amsa kirari da ainihin shi mai girma tsohon ɗan majalisar su na tarayya, wato Honorable Faruk Lawan, ya yi dangane da a fito a zaɓi jami'ar APC kuma a yi siyasa cikin nadama da lumana bisa doka da oda. Kuma al'umma suka gamsu ga dukkanin yadda abubuwa suka wakana. Allah, jami'ar APC tana da nasara. Wannan dalilin yasa to ka yaba masa, kasancewar shi ahalin wajen ne kuma yana da ruwa da tsaki a wannan yanki. Kuma ba zan gushe ba, za ka yi wa ainihin mai girma sanata, wato Deputy Senate President DSP Barau Jibrin Maliya, kasancewar yanda duk nahiyar zan da irin wanda duk suka ba da gudunmawa don ganin cewa waɗannan by election da aka yi da gari da Tsanyawa jami'ar APC ta yi nasara. Kasancewa 'ya'yan jami'ar APC mutane ne masu son zaman lafiya, masu bin doka da oda, kuma da izinin Allah jami'ar APC za ta yi nasara 2027. Wannan abubuwa nuna cewa ainihin wannan majalisa Faruk Lawan jajirtacce ne, yana da kishin jami'ar APC, don wajibi ne daman duk wanda yake ahali ko jagora ya yi kirari da ainihin ahalin yankinsa su bi doka da oda kuma a yi zaɓe yadda ya kamata. Wajibi ne mai masa. Muna godiya, Allah ya taimaki jam'iyyar APC 2027 ta lashe zaɓuɓɓukanta a dukkanin gurabe, tun daga mai girma shugaban ƙasa, sanatocinmu, gwamnoninmu, 'yan majalisunmu na jiha da 'yan majalisunmu na tarayya.
Sai dai Honorable Musa Sale ɗan Zaria na wannan batu ne a sa'ilin da tsaffin 'ya'yan jam'iyyar APC kanan irin su tsohon SA Abdulaziz Ili Dambazau ke ganin ba komai ya baiwa jam'iyyar NNPP nasara a zaɓen cike gurbin da ya gudana ba, face irin tarin ayyukan da ake wanzarwa a lunguna da saƙuna na faɗin jihar, wanda a ganin sa Kanawa suka rarrabe tsakanin aya da tsakuwa a ƙananan hukumomin Bagwai da Shanono.
Duk wani abu da ka sani wanda za a taba a inganta rayuwar ɗan adam, a inganta rayuwar ɗan jihar Kano, mai girma gwamna ya je wannan guri ya inganta. Abu na biyu kuma, mai girma gwamna ana daɗe masa jinjina domin shi ya san darajar mahaifansa da mahaifan kowa ma a jihar Kano. Mai girma gwamna ya yarda Allah ne yake, ya ce Allah shi zai ba su nasara, Allah kuma shi zai kare shi. To yau an tafka gagarumin yaƙi tsakanin wanda ya yarda da Allah, mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf kenan, da kuma wanda ya ce ko da tsiya ko da tsiya tsiya sai ya samu nasara. Mun yarda Allah ne yake ba da mulki ga wanda ya so, kuma yake karɓar mulki ga wanda ya so a lokacin da ya so. Hakika mai girma gwamna Allah ya ba jami'ar NNPP nasara a wannan zaɓe da muka yi. Su kuma ɗan tsiya tsiya to gashi nan ya ga abin da ya shuka, gashi nan ya girba. A ƙarshe, a madadin al'umma karamar hukumar Dala gaba ɗaya, muna miƙa godiyar mu ga mai girma gwamna, kuma muna neman alfarma domin Dala ita ce last stage da take tabbatar da nasarar gwamna a jihar Kano. Mai girma gwamna, mun gode wannan kujera ta kwamishinan sufuri, muna nema, muna ci gaba da neman alfarma, mai girma gwamna ka ban mana ita a karamar hukumar mu ta Dala, domin karamar hukumar Dala ta daɗe ma halacci, wanda in Allah ya so ya yarda 2027 a Dalan za a tabbatar maka da kujerar ka ta gwamnan Kano zaɓaɓɓe halattacce, Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Da yake kuma an ce fahimta fuska ce, wannan batu da Abdulaziz Ili Dambazau ke yi ya saba da na Honorable Yusuf Ali Mai Gado da ke cewa dukkanin ka'idoji da dokar da hukumar zaɓe ta tanada sun shaida an karya su a yayin zaɓen ciye gurbin da ya gudana a nan jihar Kano.
In ka kalli yadda wannan zaɓen ya kasance, zaka ga duk wani guideline wanda ake yin zaɓe a kansu INEC ta karya su. Idan aka ce ma za a yi zaɓen ƙananan hukumomi, da farko za a ɗauko akwatuna ne daga INEC headquarter a kawo su INEC ta local government. Daga nan za a rarraba su zuwa akwatunan zaɓe. Idan aka yi zaɓe, akwai abin da ake kira gurin tattara sakamako na mazaɓa, collation center, a dawo da sunan. Sannan kuma daga wannan gurin, idan wannan constituency ɗin mai guda biyu ne, akwai ƙwaya ɗaya da ake ayyanawa a matsayin babban matattarar sakamako, wato collation center na wannan constituency ɗin. Daga nan za a kuma ɗauka a kai wancan, sannan a yi declaring, a faɗi cewar wane ya ci, a tattara sakamakon a nan. Duk waɗannan ƙa'idojin sai an bi su sannan ake sanar da zaɓe. Amma babu ƙwaya ɗaya da hukumar INEC ta bi. Ba mu san wace doka ta yi amfani da ita ta yi, ko kuma sabuwar doka ce a hukumar zaɓe ta fitar aka ba hukumar zaɓe ta jihar Kano, mu bata sanar da mu, ko kuma me ya faru. Wannan shi yasa nake ce ma mu ne muka yi nasara, domin har yanzu yana nan a rubuce a takarda cewar ga abin da aka samo daga waɗannan guraren da aka kaɗa ƙuri'a. Saboda haka mu a wajen wannan abin da aka sanar shine abin da yake har yanzu, illa iyaka wasu sun yi wani abu na karya doka wanda kuma za mu saurara mu ga abin da shugabanninmu za su yi a kai.
Honorable Yusuf Ali Mai Gado kenan, ɗan jam'iyyar NNPP a nan Kano. Amma idan har ana batu na nagartar wakilcin al'umma, su da kansu ne al'ummar ke yi wa kansu hisabi tun gabanin zaɓe ta hanyar baje kolin riba ko asarar da suka ƙirga. Wanda kuma a nan ne idan har aka yi rashin sa'a ake samun masu rintan yin aiki ta hanyar yin fadan cikin kunshin ayyukan da ba su tabbata ba ga wakili. Da alama kusan hakan ce yake shirin faruwa a mazaɓar birnin garin nan da Dr. Ibrahim Alamin Hujja ya zo ɗauke da tarin waɗansu hujjoji da ke haska haramban aikin wani titi da yake cewa tuni wakilin birnin na tarayya ya yi nisa wajen aiwatar da shi.
Labarin da muka samu na ɗan majalisa jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar birni da ya ce ya kai motion majalisa na titin da ya tashi daga Ƙofar Mata zuwa filin Idi, abin da ya kai mu haddukawa, ya kai junction ɗin Makwalla. Wannan titi tuni mai girma injiniya ya ba da shi. Sai muka ce to wannan Injiniya Sagir Koki mana.
Injiniya?
Ai ba wani injiniya a Kano Municipal bayan Injiniya Sagir Koki wanda ya riga to ya ba da shi. Sai muka ce ah, ya kai motion wai. Sai abu ya ba mu mamaki, muka ga ah, to motion shekara 2 ake ciki cikin ta uku. An ba da kuɗi a ayyuka da dama, ba a ga komai ba har yanzu. Kuma wannan aikin tuni shi za a tunkara, wanda ya ma yi titi daga nan Ƙofar Wambai abin da ya kai cikin Malfa ya shiga ya tuni injiniya ya wannan titin. Abin da ya rage wannan titin bai kai ma kilomita 2 ba, kilomita 1 ne da dan wani abu zuwa 2. Wato sai ya ce ya ba da shi, ya ce a doka ga ayyuka nan, ga abubuwa da ya kamata a yi, ga kuma tuhume-tuhume da ake masa na yayi aiki ko da ƙwaya zarra ne akai, bai zo ya ba, sai yanzu ya ce ya kai motion akan wannan.
Wa kuke tuhuma?
Dan majalisa na jiha mana. Shekara 2, ina kuɗin da aka bayar na 2014, na 2015 ɗin nan da ta ya kare, ina kuɗin, wani aiki aka yi da su?
Amma kana so ka ce babu wani aiki da kuka ga ya aiwatar a ƙaramar hukumar birni?
Ni ina son duk ɗan ƙaramar hukumar birni da shi da masoyansa da kuma goya bayansa su zo su nuna min ƙwaya allura guda ɗaya a wata mazaɓa da aka ajiye aka ce ɗan majalisa ne na jiha ya ajiye ta. Wannan shi nake ƙalubalanta.
Sai dai batun na Dr. Ibrahim Al'amin Hujja a iya cewa kukan daɗi yake yi, musamman idan an yi duba da irin koken da mutan Ɗanbatta ke yi kan mawuyacin halin da suka samu kai na lalacewar waɗansu hanyoyi. Wannan dalili ne ma ya sanya Malam Sani Ibrahim da ke matsayin dagacin fayan-fayan ya aika ƙoƙon bararsu ga mahukunta domin a kawo musu ɗauki.
Tun daga Gwarabjawa, Gwalaida, Tagwaye, Baro, Zago, Ɗaki Tara, Goron Maje zuwa Fayan Fayan, muna da ƙalubale akan maganar hanya. Muna samun ƙalubale wajen fitar da kayayyakin noma da kuma matsalolin lafiya kamar mata masu juna biyu. Idan ta kama za a je asibiti, wasu kan hanya ma suke haihuwa. Wasu in Allah ya raya akan samu abin da aka haifa, wasu kuma abin da aka haifa din ma ya rasu sakamakon rashin kyan hanyar. Gashi kuma tsakaninmu daga nan zuwa Ɗanbatan da nisa. Saboda haka muke kira ga gwamnatin jihar Kano da kuma ƙaramar hukumar Ɗanbatta mai adalci da a duba wannan yanayi da muke ciki domin a fitar da mu daga wannan ƙangi.
Kamar tsawon wani lokaci wannan hanya ta kai da lalacewa?
Wannan hanya aƙalla ta kai shekara ya kai 10 da lalacewa. Kafin wannan lokaci maƙotanmu nan yankin Jigawa in za su je Kano nan ya fi kusa. Kafin lokacin hanyar ta mutu irin haka. Na ganin motoci baƙi har da 'yan maƙota Nijar za su je Kano ta nan suke biyowa, in za su dawo ta nan. Amma yanzu da hanyar ta kai iya Ya lalacewa dole sai mu 'yan gida tun da bamu da gurin gewayewa. Gwamnatin jihar Jigawa da yake muna maƙwautaka da ita, da ta ɗauko hanya zuwa yankin ta, to sai ta ƙara so har mu ta jone tsakaninmu. Daga yanzu in za mu je Babura, duk dai wani yanki na jihar Jigawa babu matsala domin hanyar mu lafiya lau take a wannan yankin. Amma in muka ce za mu je Ɗanbatta, mu je Kano, to kuma fa a nan matsala take.
Wannan koke da Malam Sani Ibrahim Fahimfahin ke yi kwatankwacinsa ne mutan Minjibir ke yi ta bakin Malam Adamu Salisu Kwarkiya, wanda shi ma ya zo neman agajin mahukunta kan ƙoƙarin sauyawa wani asibitin matsuguni wanda yake da yaƙinin an sanya son zuciya da ya saba da maslahar al'ummar wannan yanki.
Aikin asibiti ne da aka samu za a sabunta asibitin wanda aka samu damar da ya tashi daga matakin health clinic ya dawo PHC. Sakamakon haka sai wasu mutane suke ƙoƙarin yunƙurin canzawa wannan asibiti guri, a tasar da shi daga gurin da yake aje wani gurin a sake wani, wanda kuma hakan ba wai don maslahar al'umma ba ce, hakan yana faruwa ne don son kai. Mai girma gwamna, muna kira, mun san kai adalin gwamna ne, kana yi dawa. To amma wannan abin da yake faruwa muna da yaƙinin baka sani ba. Da haka shi wannan kansilan da yake ƙoƙarin yin wannan abin yana nuna cewa ma ba wanda ya isa ya dakatar da su, domin a yanzu suna nan suna ci gaba da ginin, kuma so suke wai su kai linta, in sun kai linta ai sun riga sun tsira. Da haka mun yi iya ƙoƙarin mu wajen dakatar da wannan abu da mun gudun rarrabuwar kan al'umma da kuma fitintunu. Da haka mai girma gwamna, muna so dan Allah ka shigo cikin lamarin nan, ka kalli abin da idan basira, a gujewa abin da zai haifar da ɓacin ran al'umma. Baya da haka kuma mutanen da suke wannan yanki gaba ɗaya kusan 90% dukkaninsu 'yan jam'iyyar NNPP ne. Kaf Kwarkiyawar ba wani akwati da aka kai hilami lafiya irin akwatinmu. Mun yi magana da masu ruwa da tsakin abin, amma har yanzu mu bamu gamsu ba a matakin da ake ciki.
Malam Adamu Salisu Kwarkiya kenan daga ƙaramar hukumar Minjibir. Nan gaba kaɗan za mu leƙa jihar Jigawa domin jin wani saƙon gyara kayanka da ake aika wa Umar na Madaɗan Moɗi. Amma kafin sannan mu yada zango a ƙaramar hukumar Tarauni domin jin irin wainar da ake toyawa yayin ziyarar da kwamitin Sale Kala Kawo ya kai wa tsohuwar SA Rashida Abdullahi Mai Sa'a. Ziyara ce kamar yadda aka sani ta tuntuɓa domin jin ra'ayi da matsayin siyasar M Nasir Ja'oji.
Mun zaɓi mu kawo miki wannan ziyara ne domin kina cikin jagorori, ba mu kaɗai a ji alkhairin Nasir Bala Aminu Ja'oji daga bakin mu ba, ke ma a matsayin ki na uwa jagora ki faɗi abin da yasa kika yarda da wannan bawan Allah da abin da ike iya yi in an bashi shawara da wanda in ma ba a bashi shawara ba ike yi don taimakon mutanen karamar hukumar Tarauni da jam'iyyar APC. Wadda jam'iyyar ta sani ta shaida haka, 'ya'yan jam'iyyar sun sani sun shaida haka, mutanen gari wanda suke siyasa da wanda ma ba sa siyasa sun shaida cewa Malam Nasir Bala Aminu Ja'oji ya cancanci kowace irin kujera ike nema, ya kamata a sahale masa ko da jam'iyya ko babu jam'iyya. Wannan dalilin shi yasa mu ma daga wasu ƙananan hukumomin muka bazama muka shigo cikin fagen dan mu taimaka mu sake zaburar da waɗanda suke da dama irin tasa su ma su fito su taimaki al'umma. Malamai na yawan faɗa cewa sadaka da kyauta ba ta rage arziki. To kusan wannan ragama da wannan bawan Allah ya ɗauka, kusan mu abin da muka kalla yanzu arzikinsa ƙaruwa yake, tunda abin alkhairinsa ƙaruwa yake. Idan an ce Nasiru Bala Aminu Ja'oji a garin ƙasan Hausa yayi kaza, kafin ka gama faɗa wani abin ya sake bullowa. Ba a ƙure abin da Malam Nasiru yake yi wa al'umma, kullum a cikin aikin alheri yake.
Da kammala wannan jawabi na jagoran APC Media Forum Sale Kala Kawo, sai ita ma wacce aka kai wa wannan ziyara Honorable Rashida Abdullahi Mai Sa'a ke bayyana farin cikinta da jin daɗin samun M Nasir Ja'oji a siyasar jihar Kano, ba wai iya ƙaramar hukumar Tarauni kaɗai ba.
Wannan ziyara da kuka kawo min na ji daɗin ta ƙwarai da gaske. Tarauni ba zuwan Ja'oji ya zunguro duk wani ɗan siyasa da ya kwanta yana bacci yana gyangyaɗi a jihar Kano. Kamar ta bakin maganar Rarara da ya ce ɗan ƙaramin su sai yaji. To shi dai gashi nan yaro ne mai ƙuruciya, ba wani shekaru ne da shi ba, amma tunani da basira da siyasa da yake a kai ya fi mutum mai shekara 150 a cikin fagen siyasa. Nasiru Aminu Bala Ja'oji ya samo matasa da dama aiki, ya samo wa 'yan siyasa mukamai a ofis ɗin ministoci a Abuja. Don haka shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu lokacin da ya zo Kano gaisuwa Amin ɗan tata, ya zo ya kalla ya juya ya kalla ko ina ya ga Ja'oji, ya ce a'a Ja'oji. To shugaban ƙasa ma fa ya sara da Ja'oji. Don haka ya mazi ya wawuro Ja'oji, ya ce ya zo ya matso da shi kusa, ya ɗauki gundume mai kujera ya bashi wacce za ta taimaki al'umma. Ni wallahi a ganin da nake wa Ja'oji ma, Ja'oji ya girmi kujerar ɗan majalisar tarayya. Wani abin da zai baka mamaki, akwai mutane da dama wanda zan kirawo Ja'oji in Ce musu a gari wannan wane kaza ne yana da buƙata kaza, wannan yana son a yi taimako kaza, wannan yarinya ce marainiya za a yi mata aure, ba ta da uwa ba ta da uba. Yana yin abubuwan nan kuma ya ce min baya son na faɗa.
Sai dai kuma duk wani capacity da Hajiya Rashida Abdullahi Mai Sa'a ke tunanin jam'iyyar APC na da shi daga ɓangaren masu hamayya na ganin tuni sun yi nisa domin tankwabar da mulkin ƙasar a kakar zaɓen 2027 da ke tafi. Magana ce ta guguwar haɗakar ADC mai alamar musabaha da ke ci gaba da kaɗawa da nufin haɗa ƙarfi da ƙarfe a sassan wannan ƙasa. Wanda kuma ƙaruwar da ADC ke yi abin a jajantawa 'yan asalin jam'iyyar ne da a cewar Awwal Bala Makwarari ya fahimci masu shigowa cikin ADC masu neman mukami ne ko takara a kakar zaɓen mai zuwa.
Yanzu kaga wasu da yawa sun shigo kuma suna neman su kori asalin wanda suke da jam'iyyar. Kuma wayannan mutane duk da suke shigowa cikin jam'iyyar ADC nan, wasu fa daga PDP aka koro su saboda yan ina da takara ne idan da mukami, kuma idan ma an ba su takarar abin da suke iya samu a jam'iyyun nasu ko kansila sai ya ɗara su. Amma yanzu suna ta rige-rigen shigowa jam'iyyar ADC, wasu sun shigo, wasu kuma suna nan tafe. Mu kuma hangen da muke yi, duk lokacin da mutum ike zaune a cikin jam'iyya i mata wahala, ruwa i da keshi, i shiga nan i shiga can, to kishin mu da tausayin mu da shi kada wasu su shigo su ƙwace masa jam'iyya. Shi isa abin da muke gaya wa shehin malami Malam Ibrahim Khalil, kaga dai jam'iyyar ADC nan malam ka daɗe a cikin ta, kana ta bata gudunmawa, kana ta gina ta, kana ta raya ta, har takara kai a cikin ta malam, kuma Allah bai bayar ba, amma ka ci gaba da zama a cikin jam'iyyar nan ta ADC baka fita ba. Amma yanzu wasu bakin haure suna son su hauro malam su yi muku ture kaza kwashe kwai. Kuma mu abin da muke gaya wa malam, idan ma an zo an yi wannan ture kaza kwashe kwan, malam ku toshe hanya, kada ku bari a shigo a lalata muku jam'iyya.
Amma wani zai ce kai da ba ɗan jam'iyyar ba kawai ka nemi ku kawo musu ruɗani a jam'iyyar.
Yanzu idan ka gaya min lissafin siyasar APC zan gaya maka, idan ka gaya min na SDP zan gaya maka, in ka gaya min na Afghan lissafi zan gaya maka, haka idan ka gaya min lissafin ADC nan na san shi. Yan asalin jam'iyya ku riƙe jam'iyyar ku, idan lokaci yayi ku yi takara.
Wataƙila ra'ayin na matashi Awwal Bala Makurari ya saba da na sabbin 'ya'yan jam'iyyar ADC irin su tsohon ɗan takarar gwamnan Kano Alhaji Ibrahim Alamin Little, wanda ke ganin halin kaka na kayan da jam'iyyar APC ta jefa al'ummar ƙasar nan babu yadda za a yi su zuba mata idanu ba tare da sun ga buzunta a kakar zaɓen mai zuwa ba. Har ma yake ganin duk mutumin da ke goyon bayan jam'iyyar APC ba kowa ba ne face wanda yake fifita buƙatar ƙashin kai akan buƙatun al'umma.
In ka ga mutum yanzu yana maganar APC, to yana cikin gwamnati ne, yana cin lalitar gwamnati, ko shi ko wani mai gidansa, wani abu da yana dan sako masa. In ba haka ba, duk wani mutanen da suke da hankali kowa ya san muna cikin wata irin ukuba. Ba maganar kai dan arewa ne ko dan kudu ne ko akwai bambancin addini, duk kasuwa ɗaya muke zuwa. Kawai kowa ya san akwai matsala. Lokacin da ya hau mulki, rana ta farko ya ce ya janye tallafin mai, nan triple effect din ya janyo mana matsalar ta sa ta yi naso, ta yi naso, ta yi naso, ta zo ta taba duk wani abu na masarufi a ƙasar mu Najeriya. Ya zama na cewa abinci ya gagari mutane, talauci ya sake shigowa ciki. Kuma ai jam'iyyar PDP na nan, amma ba ruwansu, ba sa ma iya masa hamayya. Kuma ya ce ba wani mahaluki a duniya da ya isa ya sa shi ya gyara wannan abun. Amma me ya faru? Yana jin haɗakar ADC ta taso, har ya kafa kwamiti na yadda za a saukar da kuɗin mai, amma ya riga ya latti saboda abubuwan tukunna ma ba su san matsalar Najeriya ba, kuma ba su da ƙwarewar da za su iya gyara matsalar Najeriya, domin kuma abin da ke gaban su kawai dai me za su samu ne su fantama kawai, sai karɓan bashi kala kala, talaka baya cin abinci. Idan Allah kan mu cire tsammani daga rahamar Ubangiji, kan mu sa kanmu akan tunanin cewa abubuwa ba za su canja ba. A'a, in Allah ya da za mu kawo canji alkhairi daga wannan sabuwar tafiya ta ADC alheri in Allah ya da.
Alhaji Ibrahim Al-Amin Little kenan, jigo cikin jam'iyyar ADC ta 'yan haɗaka da ke hamayya da gwamnatin APC. Daga jihar Jigawa kuwa, al'umma ne yake ci gaba da yin matsin lamba ga gwamna Umar Namadi Dan Moda kan ya gaggauta ɗaukar matakan da ya dace domin dawo da martabar jihar a idon duniya. Domin a cewar Honorable Ali Gyara Hausawa, tarihi ba zai taɓa mancewa da yadda magabatan suka yi ƙoƙarin tabbatar da ɗorewar tattalin arziki da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa a faɗin jihar ba.
Wannan banki Jigawa Saving and Loan, mutane ba san tarihinsa ba. Mai girma gwamna Ibrahim Saminu Turaki shi ya kafa bankin nan, ya shekara 8 lafiya lau. Dr. Sule Lamido izo ya shekara 8, shi sai da ya ƙara wa bankin ma ƙarfi, ya ƙara sa kuɗi a ciki don bankin ya ƙara inganci. Aka shekara lafiya lau. Mai girma Badari izo, a zamaninsa wani MD iso yi ba daidai ba, wanda wannan baban dugumal din da shi aka rinka cewa wancan MD yana ba daidai ba, aka rubuta ka da aka kawai mai girma Badaru ya kori MD nan take, aka shekara lafiya lau. To yanzu mai girma Gwamna Umar Namadi Dan Modi, a zamanin kafa kowa ya san duk gwamnonin kai fa kafa kowa rigima da yaƙi da cin hanci da rashawa akan wannan. To kuma a ce a zamanin ka ana nema a sa bakin tarihi wannan banki durƙushe, in fe durƙushe ba asara ce ga mutanen Jigawa da Kano ba, duk arewacin Najeriya asara ce. Ina zargin ma kai mai girma gwamna makarkashiya ake so a yi maka, domin me ta cikin gida yan jikinka su ne suke so su karya bankin nan, domin zargi ya tabbatar da Ibrahim Turaki ciyaman ɗin nan dan uwa ne a gunka, kuma akwai zargin da shi ake so a karya wannan banki. Mai girma gwamna, kar ka bari a karya ka daga cikin gida, tarihin mummuna i tabbata a ce a zamanin ka wannan banki ya karye.
Tabbaci da kake da shi na cewa ya ɗaura ɗamara ta yaƙi da cin hanci da rashawa a jihar Jigawa, ga kuma waɗannan maganganu da kake, baka jin cewa za a ga kamar ya saba da abubuwan ma da kake faɗi?
Ai saboda mun san yana yaƙi da cin hanci da rashawa ɗin da kuma san a yi gaskiya, komai a baje shi a fefe. To shi yasa shi gwamna kunnensa dubu ne, idansa dubu ne, domin abin da bai ji ba za a je a zo a gaya masa.
Ali Gyara gashin baki na Gwale kenan, sakataren ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum a jihar Kano.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A madadin dukkanin abokan aiki da suka haɗar da Ahmad Garzali Yakubu, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Dalhatu, Murtala Abdullahi Dan Sudu da Umma Suleiman. Ni da na shirya na gabatar, Salisu Baffayo, ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.